الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya haɗa mu a wannan masallaci na Alhaji Sale Minangi ko? Sunan masallacin kenan ko? Nawa ne ga wata yau? 1 ga watan Safar, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama 1447. Ɗaya watan kuma ina ga masu shi su sa faɗa ko? Ku ne masu shi kenan. To, shi ɗaya watan masu shi suka ce 27 ko? 26 ga watan 7, miladiya ta Annabi Isa, kamar yadda ake cewa in ya tabbata, a 2025. So mun haɗu ne a nan saboda mu tunatar da junanmu, a musamman matasa wanda muke tare da su a nan, da waɗanda suke kallon mu a nesa, da waɗanda kuma nan gaba za su kalla wa Allah ko kuma nan gaba za su ji. Muna so ne mu isar da wannan saƙo da aka ba shi take da wasiƙa zuwa ga matasa. Wasiƙa ce wadda take da fito da matashi a matsayinsa da irin tsadarsa da ƙimarsa da girman darajarsa da yake da ita a wajen gina addini da ƙasa da al'umma da sana'o'i da ilimi. Wannan ita ce wasiƙar take son ta fito da matashi, kuma sai shi matashin da kansa ya auna kansa, ya kalli abin da wasiƙar ta ƙunsa, hakan yake ko ba hakan ba. Idan ba hakan yake ba, to ya ƙoƙari ya gyara. Wannan shine fata na wasiƙar. Malamai da suka gabata akwai kirari da suka yi wa matashi, kuma wannan matashin ya kamata duk inda yake ko duk inda ya kalle mu ya ji wannan kirarin da aka yi masa, wadda kuma malaman addini ne suka yi masa wannan kirarin da kuma abin da suke nufi da shi. To sai ya kalla kuma ya ga waɗanda yake ta biyunsu, yake kallon su nan ko yake bibiyar su, irin wannan fatar suke yi masa ko kuma wata fata ce ta daban wadda suke masa. Malaman addini a wajensu abin da suka fara da cewa matashi, suka ce: "Shabun asmanu wa agla ma tamlikul umma." Wato matashi shine mafi tsada, mafi kuɗi, mafi ƙimar darajar abin da al'umma za ta yi fafutuka don ta mallake shi. Matashi shine wadda ya fi komai tsada a cikin rayuwa, kuma shine al'umma ya kamata ta mallaka, kuma shine abin da yake iya gina ƙasa, yake iya gina al'umma. Wal ummatu tuqasu bi shababiha. Malamai suka ce al'ummar gaba ɗaya ana ƙiyasta ta ne da matasanta. Idan ka shigo ƙasa ka ga matasa masu ilimi, Kaga matasa masu sana'a, kaga matasa masu addini, kaga matasa masu ɗabi'a da kyau, masu ƙoƙarin kare mutuncin kansu da al'ummarsu, to da su ake ƙiyasta al'umma, za a iya cewa wannan al'ummar ta tsira. Idan ka shigo ƙasa kaga matasanta shaye-shaye suke, babu ilimi, babu addini, babu sana'a, sai tumasanci, sai rasar kunya, sai shaye-shaye, sai zage-zage, sai wasu abubuwa, wannan al'umma ƙarshenta ya zo. Kuma haka ne, aka malamai suka ƙiyasta wannan abun. Ya ce wal ummatu tuqasu bi shababiha, al'umma ana ƙiyastanta ne, ana ƙiyasta ta da matasanta, saboda su ne nan gaba ko? La bi atfaliha, ba dama ka ɗauko jarirai ka rinƙa ƙiyasin su da cewa wannan al'ummar tana da ƙarfi. In ka ɗauko jarirai ka yi kuskure. Ya ce la bi kuhulatiha, kuma ba a ɗaukan al'umma a ƙiyasta ta da kwarijawanta, waɗanda sun bar shekarun matasa sun shiga shekarun tsufa, ba da su ake ƙiyasta al'umma ba. Idan kaga su ne masu ƙoƙari na neman kai, na neman abin kai, to ka tuna cewa idan sun mutu to matasa al'umma ta mutu kenan, ba mai iya garawa nan gaba. La tuqasu bil ajaiziha, kuma ba za a yi kiyasin al'umma da gajiyayyun cikinta ba, fakirai, makafi, guragu, abin nan makafu, su ne waɗanda masu buƙata ta musamman. In duk su ne suka zama cikin al'umma, to al'ummar ba za ta ci gaba ba kenan. Wa akbaru dalil ala zalika, mala ya ce mafi girman dalili da za a kiyasta wannan a kalle shi a haka, annal ummata idza asabaha khatarun aw sharr aw dahamaha musiba aw faja'aha amrun min al-umur, fa awwalu ma tas'alu an shabab. Yace idan al'umma hatsari ya same ta na tada hargitsi, na tada rashin hankali, na wasu abubuwa, ko wani bala'i ya afko mata, ko wani al'amari daga cikin al'amura ya faɗo mara daɗi, farkon wanda za a tambaya su ne matasan wannan al'umma, domin su ne masu iya ko duk abin da za a yi su ne a kan gaba. Shi yasa ya ce li'annahum hum muqiyasu quwwatil umma, matasa su ne ma'aunin ƙarfin al'umma. Idan ka ga 'yan shekara 20 suna da ilimi, sun damu da ilimi da sana'a da abin nan da addini da sauran abubuwa duka, wannan al'umma za ta ci gaba. Amma idan ka ga 'yan shekara 70 su ne kaɗai masu sana'a cikin wannan al'umma, matasa kuma yawon gararan ba suke yi, to al'umma ta mutu. To yau me ake ciki? Na'am. Ya nan fa ba wurin zaman makoki ba ne, dan na ga mutane kamar ba gurin zaman makoki ba ne, saboda na ga kamar ana zaman makoki hakan nan. Na'am. Kowa ya san abin da ake ciki a yanzu. Sannan sai ya ce idza qawiya shababu fal ummatu qawiyya. Yace idan matasa suka zamanto suna da ƙarfin ilimi, suna da ƙarfin sana'a, suna da ƙarfin ƙere-ƙere, suna da ƙarfin imani da Allah, suna da ƙarfin addini, da ƙarfin tarbiyya da halayya na gari, fal ummatu qawiyya. Yace to wannan al'ummar tana da ƙarfi. Wa idza ya ce idan matasa suka zamanto masu rauni, kasala, zaman banza, tumasanci, zage-zage, halayya munana, Abubuwa marasa kyau, fyaɗe, shaƙiyanci, wasu munanan abubuwa, rashin sana'a, rashin addini, rashin girman na gaba, rashin mutunta manya, komai da komai, shaye-shaye. Yace idan ka ga matasa suke da jagorancin wannan, fal ummatu da'ifa, wannan al'ummar sunanta mai rauni. Jama'a, ina ta jama'a, kowa yayi makansa faɗa, har matashin ka ji mai ka tanada. Idza kana shababuna ala darajatin min alwa'i wal fahmi fal ummatuna wa'iya. Mala ya ce idan ka ga al'ummar matasanmu suna kan wata daraja na wayewa, suna kan wata daraja ta wayewa da fahimtar rayuwa. Wayewa shine kai abin da ya dace da shari'a, kai abin da ya dace da al'ummarka, da al'adunka, da addininka, shine ka zama wayayye. Ba wai ka ɗauko surkullen da zai rusa ka, ya rusa mutuncinka, ya saka maka talauci, ya rasa samar ma al'ummarka makoma mai kyau, kuma ka ɗauka wayewa kake. Ba wayewa kake ba. So al'umma matasanta idan suka zamanto wayayyu, to fal ummatu wa'iya, ita kanta al'ummar wayayya ce, saboda wayewar zai ci gaba. Wa in kana shababuna ala mustawan yanda lahul jabinu min al-ghafla anillah fa ummatuna ghafilatun jahila. Yace idan matasan al'umma suka zamanto a bisa ma'aunin da kullun zufa suke ba mu al'ummarsu, zufa da zubar da hawaye, waɗannan matasan abin da suke jawo mu al'umma kenan. Yau duk in kana son ka ga wani abin da zai baka takaici, shiga rayuwar matasa ka gani. Idan al'umma ta zamanto cewa matasanta sun rabkana, wato sai abin baƙin ciki kullum suke haifarwa. In ka samu gungun mashaya suwaye, ka samu gungun waɗanda suke sata suwaye, gungun waɗanda ba su da sana'a suwaye, gungun waɗanda sun ƙi su yi makaranta ta boko ko ta arabiya suwaye, gungun waɗanda sun ƙi su kama sana'a komin ƙarancinta suwaye, gungun waɗanda in ka ga ana gudu 'yan sanda suna bi za a kama suwaye, matasa. Gungun waɗanda suke fyaɗe a kama mutum ya zo yana cewa shaiɗan ne ya yaudare shi. Gungun waɗanda za ka ga su fafce wayar mutane, su lumama mai waya wuƙa, su kashe shi. Gungun waɗanda za ka ga suna yin waɗannan, idan ka gansu su ne matasa, wato al'ummar waɗannan su ne haka. To shikenan, yanda lahul jabinu min al-ghafla, babu abin da yake fitowa daga tunaninsu sai rakkana. Malai ce to idan ka ga al'umma matasa ta zama haka, fa ummatuna ghafila, ya ce to al'umma mu ta zama wawuyar al'umma. Yau ka duba misali gwamnatin da ta gabata, akwai jari, ina jin akwai wannan, kowa ya shaida haka. Aka ce saboda tunanin masu tunani shine ya za a yi waɗannan matasan su yi noma. Wani za ka ga ya samu 100,000, wani 100,000, wani ma kila ya samu ya fi haka. Amma tun da aka yi wannan abun, da wuya ka samu a irin wannan area ka samu matasa kashi 30 cikin 100 sun ɗore da wannan abu. Wani ma cewa yake kuɗin banza ya karɓa, shi ba zai biya ba. Daga nan ya sai je wata, ya je wata, ya je ya sai wata gezana, ya ɗinka, yana alfahari da ita a gari. Ya sai mashin, mashin kwanzuma ne, wawa baka gane ba. Mashin sai ka saka masa mai, kuɗi ake kashewa. Baka tanadi abin da zai samar da kuɗi ba, kuma an baka kuɗi don ka tanadi abin da zai sama maka kuɗi, don ya baka mafita. Ka je ka samu katuwar waya ka siya, sai an saka mata data, ina za ka samu kuɗi? Fa ummatuna ghafila. Malam yayi gaskiya ai.
Yace al'ummar mu gafila ce kuma jahila, ta jahilci al'amura. So wannan shine abin da ya same mu, kuma har yanzu da yawa daga cikin matasa ba su faɗaka ba. Kaga da yanzu wani ya kwana ko da ya wuni bai karya ba ko, amma bari ka ga a kaɗa gangar siyasa ka ga wautar da za su yi. Bari a kaɗa. Ai ba a kaɗan ba, jiya ko ta'aziyya ne wani sanata ne ya shiga anguwar, amma sai da na tsaya suka gama abin da suka yi suka tashi, saboda ba dama yadda za a yi na shiga in yi ma ta'aziyya. Ihu kawai suke a gurin, kuma su ne matasan. Duk in ka tara su a gurin na haife su saboda shekaru na, amma saboda ban zama wawa irin yadda suka zama ba, ba su ma kula da ni ba. Shi ma wanda ya ɗauko su yake tafiya da su bai gane wautarsa ba har yanzu. A bai gane ba mana. Ai waɗannan da ka ɗauko baka koya musu sana'a ba, baka koya musu addini ba, ka sa sun yi ilimi ba, nan gaba ka ɗan kashe kara su yi. Kai da kanka wallahi kashe kara su yi. Tunda ba tarbiyyar imani, ba tarbiyyar ilimi, ba tarbiyyar sana'a, babu. Idan suka rasa, ba ka kai ɗanka ba waje, za su hana shi zama a nan ƙasar wallahi. Kai ma kuma in ba sa'a kai ba, in ba a ba su tarbiyya ta imani da addini ba, to kana ji za su shiga gidanka kuma su kashe. Saboda wanda shaye-shaye ba abin da ake. So fal ummatuna ghafila jahila, al'ummar mu ta zama ghafila. Idza kana ihtimamu shababina bil ghina, idan abin da matasan mu suka ba wa muhimmanci shine jin kiɗa da waƙoƙi, shine abin da ake aiko? Ba shi ba ne? Mu ga mu kanmu gaskiya, yanzu ko ɗan yaro da bai wuce shekara 12 ba, wayarsa yake kunnawa ya sa kiɗa akan titi a kwararo, ba wanda ya isa ya hana shi. An buɗe muku FM da sauransu, ku ta jin kiɗa. An gane ku, ku wawaye ne, ba kwa karatu, ba kwa sana'a, ba kwa addini, an gane ku. Saboda haka sai a ta sa muku kiɗa. Wani lokacin har mai gabatar da shirye-shiryen zaka je a rediyo, shi fa a gindin teburin yake, shi ya sa kiɗan, kuma shi yake bin mawaƙin suna waƙa, bai bar ma mutane su ji na mawaƙin ba tukunna, har da shi ake tafiya. Haka ne aiko? Fa ummatuna ghafila, ghafila har yanzu. Idan kana ihtimamu shababina bil ghina, idan muhimmancin matasanmu abin da suka himmantu da shi shine kiɗa wa tarab, shine kiɗa da kalangu, kiɗa da jita, kiɗa da kayan waƙoƙi, waɗannan shine damuwarsu. Kaga mutum kiɗan ma ya saka shi ya zama original. A jikin rediyon yake soka abun sokawa, kada kiɗan ma in ya fito ya sha iska, shi ma an hana shi shan iska, sai a soka abun a jiki. Ya toshe inda kiɗan yake shigowa, sai ya kawo inda kuma kiɗan yake fita sai ya saka. Kiɗan original in ya fito daga nan direct kunnensa. Ba haka ba ne? To yanzu wannan da ya saka irin wannan tsatsar a cikin kunnensa, ba alƙur'ani, ba maganar annabi a kunnensa, ba maganar sahabbai, ba wani abun da zai sa shi ya tunani, sai dai abun da zai sa shi ya tarawa. Ya za ka kawai za ga wani yana tafiya yana kokkoma ɗewa, kiɗan ne yake saka shi, kai baka ji, yana kokkoma ɗewa yana ta wani abu daban, kiɗan ne yake saka shi haka. Fa ummatuna ghafila hiya jahila, al'ummar mu ta zama marabkaniya, ta zama gafila, sai wayo da ake mana. Kuma duk da haka muna nan, sai kai, sai kai za a kashe ka ai. Idan al'ummar mu ta zama wannan shine a gabanta, wal alaqati ma'an nisa, da kuma hada hulɗa da mata, matan da ba naka ba. Ka je waɗanda suke sun yi ƙoƙari suna cikin jami'a, ba su kai zakkar waɗanda ba su shiga jami'ar ba, wallahi ba su kai ba. Duk jami'o'in nan da muke da su, idan ka shiga ɗaliban da ake da su matasa, ba su kai zakkar matasan da ba su shiga jami'ar ba. To waɗanda suke cikin jami'ar su ma je ka kalle su, alaƙatuhum ma'an nisa, Alaƙar su yawanci da mata ake. In an fito daga lectures, malami yayi yayi yayi, ka kasa gane, wato ya za ka gane? Tunda shi ma ai ba mala'ika ba ne balle ya buɗe abin nan ɗinka. Iyakaci yayi lecturing, yayi yayi ya gaji, ba yadda za a yi. Bye for now. Dole ya fita ya barka wallahi. Yana fita kuma wasa da 'yan mata za ka kama. Abin da ka ɗan gane yana maganar ma yanzu ya ɓata. Zunubi. Kwanan baya mun yi magana akan zunubi a nan. Zunubi ya ja wannan. So haka al'umma ta zamanto. Don haka al'ummar mu ta zama wani iri. Mala ya ce idan matasa suka zamanto babban burin su kiɗa da rawa da haɗa alaƙa da mata, fal ummatu mutaraddiyatun. Yace al'umma ta koma baya, ta koma baya daga inda take da, yanzu baya ake ci. Wa hiya fil hadidi wal hawiya, tana cikin takaici da rushewa. Al'umma rushewa ta ɗauko. Duk masu shekara 60 zuwa 70 yanzu abin da suke kallo ya zama na mamaki. Wa idza kana ihtimamuhum bil qur'ani was sunnah, idan muhimmancin matasa ya kasance da alqur'ani da sunnar annabi suke, wal iltizamu bil adabi shar'iyya, kuma suka lizimci ladubba na shari'a, ladubba na kunya, ladubba na mutunta mutane, da shi suke tinƙaho, wal akhlaqis samiya, kuma sun ɗauka ma kansu ɗabi'u kyawawa, ɗabi'u masu girman daraja. Yace to idan matasa suka zamanto haka, sun himmatu da alƙur'ani, sun himmatu da sunnar Manzon Allah, sun lizimci ladubba nagartattu na shari'a da ɗabi'u kyawawa maɗaukaka, fa ummatuna fil qimma war rif'a min ad-darajat. To al'umma mu za ta kasance a cikin kima da daraja da ɗaukaka. Wa an daliqu alaiha qaulullah, kuma za a iya ɗora mata faɗin Allah a ce kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Idan matasan mu suka zamanto sun himmatu da alqur'ani, sun himmatu da hadisan manzon Allah, sun yi ado da ɗabi'u kyawawa, ladubba na shari'a, ɗabi'u nagartattu, sana'a da addini, kunya da mutuntawa, darajoji iri daban-daban, to al'umma za a iya ba ta sunan da Allah ya ambace ta da ita, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Wato ku ne kuka zamanto fiyayyar al'umma wacce aka fitar da ita don mutane. Amma yau zaka ga ina. So matasa, wannan shimfiɗa ce da kamar introduction ne na wasiƙar. Ku gane cewan lalle musulunci ya kalle ku a matsayin girma, ba abin da ya kai ku tsada, ba abin da ya kai ku girman daraja, ba abin da ya kai ku mutuntaka a cikin al'umma. Ku yi tunani, ukhatibukum, ya ce ina muku magana, fa aqulu, ina cewa istayqizu, ku farka, wallahi ku farka daga baccin da kuke ciki, ku farka matasa daga baccin da kuke ciki. Wala tukharribu mustaqbilakum, kada ku rusa gabanku, kada ku rusa rayuwarku mai zuwa. Duk waɗanda kuke gani masu shekara 70, 60, wane ne, rayuwar ta ƙare, mutuwa kawai ake jira. Kana ɗan shekara 20 ko kana ɗan shekara 10, kada ka rusa gabanka. Ta ya za a yi ka rusa gabanka? Ka rayu a irin wannan lokacin ba ilimi na boko, ba ilimi na addini, babu sana'ar da kake yi, ba ka ibada, ba ka da sana'a, ba ka da wani abu. Idan tukharrib mustaqbilik, ka rusa gabanka, gabanka ba zai yi kyau ba. Kuma matsalar shine a gabanka fa akwai lahira, ita ma gabanka ne.
Idan wannan duniyar ba ta yi kyau ba saboda rashin ilimi, saboda rashin bautar Allah, saboda rashin sana'arka, saboda rashin halinka, ka gaya mun abin da zai gina maka mustaqbiluka na fil akhirah, a lahira. Saboda haka matasa ku farka. Ahammiyatu shabab fil ummati al islamiyya, muhimmancin ku a cikin wannan al'umma. Mala yake cewa akhtaru marahilul umr, matakin rayuwa mafi hatsari, matakin rayuwa mafi hatsari shine marhala ta shabab. Idan annal insana yus'alu anhu marratayn, za a tambaye ka wannan marhala din har sau biyu. Abu na farko, manzo Allah ya ce la tazulu qadamu ibni adam yawm al-qiyama min indi rabbih hatta yus'al an khams. Matashi ba zai gushe ba, za a tambaye ka kana nan kan digadiganka akan abubuwa guda biyar. Am umrihi fi ma afna, abin da ya shafi rayuwarka, cikin me ka lalata ta, cikin me ka kare ta. Wa an shababihi fi ma abla, samartakar ka kam ya aka yi ta kare, ka tsufa baka tanadi komai ba. Wa malihi min aina iktasaba, za a tambaye ka kuɗi daga ina ka same su. Wa qiyamun anfaquhu wa fima anfaqa, cikin ina ka ciyar da wannan dukiyar. Wa ma za amila fima alima, me ka aikata da abin da ka sani. Ta babbar matsalar ma ba ilimin, balle ma ba ilimin ma balle ma. Ashabu marhalatun quwwa, matasa kuna marhala ce ta ƙarfi. Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce Allahu allazi khalaqakum min da'fin thumma ja'ala min ba'di da'fin quwwa. Allah ne ya halitta ku daga rauni, bayan rauni sai ya sanya muku ƙarfi bayan wancan rauni. Summa ja'ala min ba'di quwwatin da'afa wa Shayba, bayan nan sai Allah ya sanya muku kuma wato ya kawo wani rauni da har ma da furfura. Ya halicce ka cikin rauni. Lokacin da aka halicci kowa aka haife shi baya iya yin komai, ba zai iya yin komai ba saboda rauninsa, sai an ɗaga shi sai an kwantar da shi. Ana nan ya girma ya ƙarfi. Bayan wannan girma da ya yi ƙarfi kuma sai rauni na tsufa sai ya zo, nan ma zai dawo sai an ɗaga sai an kwanta. To Allah zai tambayi wannan ƙarfin da muka baka akan me ka ƙare shi. Ash-shajaru fi shababi yasmuru, ko a bishiyoyi, bishiya idan tana samartakarta a lokacin take yaya. Bishiya in tana samartaka a lokacin take yaya. Amma akwai bishiyoyin da sun tsufa ba za su yi yaya ba. Bishiya fa wannan itace, ana nuna maka ka amfana da samartakarka, saboda a samartakarka ne za ka iya haifar da abin da tsufanka zai amfana da shi. Bishiya ta yi ‘ya'ya, idan ka dasa ta ta girma, tana girma tana ‘ya'ya, duk shekara ta yi ‘ya'ya. Idan fa ta shekara 100 ita ma za ta tsufa. Haka ne? Za kuma ta daina ‘ya'yan. Wa fil kibari yat'uf. Saboda haka ita kanta bishiya idan ta kai shekarun wasu shekaru za ta daina ‘ya'ya. Wannan haka yake faruwa. Qalat Hafsatu bintu Sirin rahimahullah. Hafsa bintu Sirin, Allah ya mata rahama, take cewa kamar yadda muka yi magana yanzu aka tace ya ma'asharar shabab, mace ce fa, ya ku taron matasa, fa inni ra'aytu al-amala fi shababi huwa al-quwwa. Yace ina kallon aiki a cikin matasa shine fa ƙarfi da yake da shi, ya tsaya yayi aiki, ya tsaya yayi ilimi, ya tsaya yayi addini, ya tsaya yayi komai. An gane? Fashamsu la tamla'u an-nahara fi akhirih kama tamla'u fi awwalihi. Tace rana ba ta cika wuni a ƙarshe.
Mana ba idan rana ta fito cika duniya take a farko, ko sai ta haska duniya gaba ɗaya. To idan ta zo faɗuwa kuma haska duniya take? Ba ta iya haska duniya. Kana matashi ya kamata yanzu a ce ka amfana da sana'a, ka amfana da ilimi, ka amfana da duk abin da za a yi. Haskenka ya bayyana ko'ina, neman kuɗi za ka iya yi, karatu za ka iya yi, sana'a za ka iya yi. Amma lokacin da rana ta zo faɗuwa, to duhu take bayarwa. Kai ma yanzu kana ɗan shekara 15, 16, 17, 18, duk baka sa kanka cikin wani abun da zaka amfanar ba. Ka je 20, ka je 30, ka je 40. Akwai matasan da sun kai shekara 40 har yanzu ba su san me suke ba fa. To ranar ta gama haske kenan. Yanzu abin da ya rage faɗuwa za ta. Kuma idan ta zo faɗuwa ba ta iya haska duniya. Ashababu dhaifun, ana so a gaya maka samartakar ka bako ne. Wannan samartaka da ka samu kanka bako ne. La ya'udu, ba zai dawo ba idan ya tafi. Duk inda ka ga tsofaffi sun yi samartaka, bakon ya tafi ne, yanzu ba zai dawo ba. Muke nufi kuma kai makanka faɗa. A yanzu mai ka tanada? Mai ka tanada dan Allah a yanzu? Wannan ƙarfin da kake da shi, kana bin wani, kana tsalle, ana wane ne akan 1000 ku taru ku faffarɗe kanku, a ɗebi kuɗi a jefa muku banzaye misali, jefa musu wawaye kawai, ja mota mu tafi. Daga an jefa muku shikenan kun bar motar, to kun koma kan wawar kuɗi. Anan kuma wani yake farɗa wani, anan wani yake kashe wani. Da haka za ka yi gida, da haka za ka yi mata, da wannan aikin ake samun mutunci, da wannan aikin za a kira ka a baka aiki, da wannan aikin za ka shiga aljanna, da wannan aikin za ka kare tsofanka, babanka wanda ya tsufa, da irin wannan aikin za ka taimaki mahaifiyarka bayan ta tsufa, da irin wannan aikin za ka taimaka ma dangi, da kuma irin wannan aikin za ka taimaki ƙasarka, da wannan aikin za ka fitar da kanka daga ƙasƙancin da kake ciki. A jefa maka kuɗi a ce a ja mota a rabu da kai, wawa. Ba haka suke yi ba. An gama da kai. Da wannan aikin za ka taimaki kanka. Ashababu dhaifun la ya'ud. Ana gaya maka wannan shekarun, wannan damar da kake da ita ba za ta dawo ba. War fursa la tu'awwid, kuma dama ce wacce ba za a iya canza ta da wani abu ba in ba tanadi ka mata ba. Idan ta riga ta tafi, to fursar ta ƙwace. Za a kai matsayin da in ba karatun kai ba, har yanzu kana ɗan firamare ne aji ɗaya. Komin shekarun da kai kwa a matsayin kayi shekara 30 ma, har yanzu abin da za a koya ma ɗan firamare aji ɗaya, inda za ka shiga makaranta shi za a zo maka da shi. Saboda har yanzu kana wannan gurin, fursa ce ta riga ta kubce maka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce irtanim khamsan qabla khams, karibanci biyar kafin biyar. Shababaka qabla harami, samartakarka kafin tsufa. Me kai a samartaka wanda ka kafa? Wasihatika qabla saqamik, yi amfani da lafiyarka kafin rashin lafiya ya zo. Wa ginaka qabla faqri, yi amfani da wadatarka kafin talauci ya zo ma. Wa faragaka qabla shughli, kai amfani da time, damar da kake da ita kafin wani abu ya zo ya shagaltar da kai. Wa hayataka qabla mautik, kai amfani da rayuwar da kake ciki yanzu kafin mutuwa ta zo maka. Ala laita shababu ya'udu yawman fa akhbirhu ma fa'ala bi shabi shay. Irin wani mai magana ne yake wannan magana, ya ce saurara mana, ina ma samartaka za ta iya dawowa? Ba za ta dawo ba. Ba da labarin abin da furfura take aikatawa da abin nan. So kaga kenan lokaci ya riga da ya wuce. Ashababu hum du'atul haqqi wa hamalatu shara'i. Abin da ya kamata kenan su zama matasa su ne du'atul haqq, masu kira zuwa ga gaskiya.
Wa hamalatu shari'a, kuma su ya kamata su ɗauki wannan shari'ar su isar da ita duk inda ya kamata. Yau matasa ba su yi karatun ba balle su kira zuwa ga gaskiya. Hasali ma in ka zo da gaskiya matasa wasarka suke, sun fi son a zo musu da ƙarya. Ka zo da ƙarya, ka yi rubutu, ka ƙero ƙarya, sai a yi ta yawo da kai a Facebook ana yaɗa ka, ƙarya ake yaɗawa. Balle ka yi tsammanin za su taimaki shari'ar Allah. To matasa su ne da wannan aikin, bari ka ji wasu daga cikinsu. Ibrahim alaihi salam yawma haqamal asnam. Annabi Ibrahim ranar da ya rusa gumaka, kana shaban, matashi ne. Har ma cewa suka yi qalu sami'na fatan yazkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Suka ce mun ji wani saurayi yana ambaton gumakan nan, yana cewa ba daidai ba ne a kafa barna a bayan ƙasa. Yuqalu lahu Ibrahim, ana ce masa Ibrahim. Yanzu za ka samu matasa su hana barna ko kafa barna suke. Yanzu ka buɗe gidan rawa ka ga yadda za a yi. Ka duba fa abin takaici, junior secondary wanda bai san ma me ake yi ba, wai yana taruwa da 'yan mata saboda an gama junior secondary, ba a fahimci komai ba, ba a iya rubutu, ba a iya karatu ma a junior, bai ma iya wannan ba, amma za su tara kuɗi da sata da babakere da rinto da komai, kuma iyayensu su ɗaure musu gindi, su kama wani ƙaton hall a tara 'yan mata, a yi rawa, a yi kiɗa, a yi batsa, a yi duk abin da za a yi, kuma iyayensu musulmai, su ma musulmai. To ga wani nan Ibrahim, haqamal afsal wa haqamal asnam, barna da aka kafa a bayan ƙasa, ya ce bai yadda ba, za a bata musu ƙasa da zunubi. Kuma waɗannan da kake kallon su duk masu yi ɗin nan, galibin su su ne ba sa iya cin tuwo dare sau uku a rana, gidajen da suka fito. Ku yi haƙuri. Galibi irin waɗannan yaran da kake ganin su, iyayensu sun sake su. Wallahi wasu gidajen da suka fito, in kai wasa kashi 50 cikin 100 ba su ci abinci ba sau uku a wuni, amma sun zo banda tsiya ba abin da suke da barna. Ka gaya mun ta ina talauci zai rabu da su. Yaron da yake junior secondary kiɗa aka koya masa da rawa da batsa da yara ‘yan mata, kuma a zo ana kukan talauci, a zo ana kukan abubuwan da ba su kenan ba. Su ne suke farɗe mutane da wuƙa, su ne suke shaye-shaye, suke abubuwan da ba shi kenan ba. A ba jama'a. Ismail yawma banal bait ma'a abihi kana shaban. Ismail ranar da aka gina ɗakin Ka'aba tare da babansa suka yi ginin, matashi ne. Bari ma ka ji, Ubangiji cewa falamma balaga ma'ahu sa'aya qala ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur madha tara qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Yace lokacin da Isma'ila ya isa za a yi tafiya da shi a je aiki, kaga yaro ne ƙarami, sai uban ya ce masa ya bunayya, ya kai ɗana, ɗan ƙaramin yaro, inni ara fil manami, ni na gani a cikin bacci, anni azbahuka fanzur ma za tara, na gani a mafarki an ce in yanka ka, me ka gani, me ra'ayinka? Qala ya abati fa'al ma tu'mar, ya ce ya baba aikata abin da aka umurce ka, satajiduni insha Allahu minas sabirin, zaka same ni cikin masu haƙuri. Yanzu kai ko bokitin ruwa babanka ya ce ka je can ka ɗauko, zaka yi masa kunkuni. Ba fa yanka ka za a yi ba, wallahi ba yanka ka za a yi ba. Babanka ya ce zo ka raka ni gona, sai ka yi gunaguni. Ina da'ar ka take? Ina za ka yi albarka? Ta ya za a yi ka tsira da mutunci? Ta ya za a yi ka rabu da talauci? Ta ya za a yi ba za ka shiga wuta ba? Dole ka zama shaƙi taɓaɓɓe. Ka ji shi cewa aka yi za a yanka shi, amma ya ce ya abati fa'al ma tu'mar, saboda tsabar da'a.
Amma kai yanzu babanka ka girma za ka iya ɗaukan babanka, amma har yanzu kana jiran sai an ajiye ma kakar ku ɗan wake ka zo ka sace. Tana can tana bacci kafin ta tashi ka sace ɗan waken. Kuma tun da safe kake filin ball har 11 rana baka aikin komai. Baka ma yi tunanin ka kafa ma kanka wani abu da zai amfane ka ba. Kuma kana fuskantar shekara 20. Amma har yanzu baka gane wannan ba. Kana yawo da gajeren wando a anguwa. Ka kalle ni da kyau. Ba za a gaya maka ba saboda mai ba za a gaya maka ba, dan ana son ka ake son a gaya ma. Ka canza hali, ba wannan halin ya kamata kai ba. Ka canza. 11 rana za ka samu suna tabol sai sun koma su cinye ɗan waken da aka ajiye makakarsu. Tana can in ta zo ta duba ta ce la, yaron nan ne. Dama an san ka. Ba wani kwatance da kai ne kawai. Wallahi ka canza hali. Ashabul Kahfi matasa ne. Ashabul Kahfi yawma sabbatu ala tauhid, ranar da suka tabbata akan tauhid, Allah ya ce innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Yace yan samari ne, ɗazun nan muke karatu akan su. Muna cikin suratul kahfi a tafsirin da muke a gida. Ɗazun nan gata Allah ya musu, matasa ne, amma saboda sun yarda da Allah suka ɗayanta Allah, suka fita suka shiga kogo. Allah ya musu baiwa a ciki, ya wassa a kogon, ya ce ku zauna a ciki saboda kun zama bayinmu nagartattu, waliyan Allah, masu bin Allah, za mu muku gata. Karen da suka tafo da shi na farauta ya shimfiɗa hannayensa a bakin kogon ya zauna a haka. Daga ka hango karen a guje za ka rufa, saboda Allah ya sa ma karen wani kwarjiri na baka isa ka je inda suke ba. Rana wannan da take yawo a sama, Allah ya ce kada ranar ta haska kogon, ya hana ta, ya ce idan kin fito daidai kogon ki zagaya. Rana, ka dubi ɗan adam yadda Allah mai da shi saboda ya bi Allah. Kai kana nan banda aikin sabo ba abin da kake. Ina za ka yi daraja? Ta za a kai mutunci? Wallahi ba zai yiwu ba. Idan ta zo faɗuwa sai ta kauce ɓangaren can saboda kada hasken ta ya shigo musu su ma farka daga bacci. Allah ya ce ku ta bacci a ciki. Shekara 300 Allah ya ajiye su suna bacci da kwana 9. Kuma wallahi sai ya buɗe iska ta shiga kogon, sai a saka musu sanyi irin na asuba wanda yake sa ɗan adam bacci. Haka Allah ya ce musu shekara 309, samari da irinka. Kuma tauhidin Allah suka ce su Allah kaɗai za su bauta, ba za su yi barna a bayan ƙasa ba. Shi yasa Allah ya musu wannan gatar. Ba su tashi jin yunwa ba sai ranar da Allah ya farkar da su. Da suka farka sai Allah ya dawo musu da jin yunwa. Amma shekara 309 nan wallahi ba sa cin abinci, ba su da damuwar duniya, ba su da damuwar komai. Kuma dalilin guda ɗaya ne kawai, sun bauta ma Allah. Ka ɗauki darasi wallahi, ka ɗauki darasi. Annabi Yusuf shi ma saurayi ne. A gidan da aka zo da shi bayan an jefa shi a rijiya, gidan Aziz ne, shine sarkin garin. Aka zo da shi aka ajiye shi a gidan. Matar gidan ta nemi yayi lalata da ita. Yace hasha lillah, Allah ya tsare ni. Innahu rabbi ahsana maswaya, ya kyautata min masauki, yayi komai. Yanzu kai kana cin amanar mai gidanka ma a kasuwa. Wannan an yi sa'a wai ka je koyon kasuwancin kenan. Kana jiran ya dan kauda idanunsa kai masa sata a durowarsa. Maha'inci. An kai ka koyon makanikanci, ka sace sufana ka sayar. An baka mashin kai a caba kayi ƙarya. An baka tuƙin mota ka ce ta lalace, ka canja taya, ka ce ta fashe, an tura ma kuɗin taya kuma sayarwa kai. An baka gyaran waya ka cire mai kyawu ka saka wa mutum tsoho don ha'inci.
An baka ɗinki ka sayar da yadin mutum ka bar garin. Wani irin maha'inci ne kai, ta ya za a yi kai nasara? Wallahi ba zai yi ba, Allah ba zai taɓa taimakon ka ba irin wannan hali. Ku canza. Shi da aka zo da shi ya ce rabbi ahsana maswa. Allah wa ya taɓa zina anan? Da Allah tambaya muke, in akwai wanda ya taɓa zina da Allah ya yi haƙuri ya fito. Kaga ba za a yi magana ba. Da ka fito za mu tambaye ka minti nawa ake in ana yin zina, sai ka ba mu labari. Idan za ka yi zina minti nawa yake ɗaukan ka? To, Annabi Yusuf wannan muddar da an nemi sai an yi zina da ita, ita ya tsare ya ce zai bi Allah a wannan lokacin, ya ce ba zai yi ba. Misali ka kaddara da a ce an yi kuma aka kama, rayuwa ta ɓaci har ƙarshen duniya ko ba ta ɓaci ba? Ta ɓaci kuma akan mintocin da ba su da yawa. Amma kuma da aka ƙi yin amfani wannan 'yar muddar 'yan mintocin da ya haƙuri ya ce ya bi Allah, shine Allah ya saukar da surar Yusufu gaba ɗaya a cikin Alƙur'ani, ya ce ai ta karanta ta ila yawmil qiyama, ana ba da labari saboda yayi nagarta. Kai yanzu me zaka nuna ma Allah kana matashi kana sako? Me zaka nuna ma Allah wanda za ka yi tinƙaho da shi ka zamanto nagartacce a wajen Allah? A ina ne sako ya taɓa samun ka, ka samu wayar wani ka fito kai cigiya tsakaninka da Allah? A ina? Ana cigiyar ma ɓoyewa ka yi. A ina ne ka taɓa samun kanka cikin wani abu wanda yake da barazana akan bin Allah, ka yi haƙuri ka bi Allah, ka yarda son zuciyarka, wanda za ka yi tinƙaho da shi don ka yi tawassuli da shi a wajen Allah, ka roƙe shi da shi? Ai Ashabul Kahfi sun yi wannan. Mutanen da kogo ma ya rufe su, su ma sun yi tawassuli da kyakkyawan aikin da suka yi. A rayuwarka mai kai wanda zai iya nuna za ka yi tawassuli da shi ka gaya ma Allah? Suwarun musharraqa, ga wasu fotuna ko sura ko waɗanda suke da haske. Wa safahatun atira, ga wasu shafuka waɗanda suke masu ƙanshin turare. Min hayati shababil muslim, daga rayuwar matasa. Ali ibn Abi Talib, Ali ibn Abi Talib shabun wa abu shabab, matashi ne kuma uban matasa. Shi kansa matashi ne, ga Hassan ga Hussein. Hamilur raya, ina irin su Mus'ab bin Umair, hamilur raya yawma Khaybara, duka suna nan. Irin su Mu'adh bin Jabal, ana cewa mata li 33 sana, haka wasu tarihin suke fara. Ba dole ne ya zamanto haka ba, don tarihi yana iya ɗaukan abin nan ba. Mus'ab bin Umair radiyallahu anhu fatan, saurayi ne a garin Makka. Tarihi ma cewa yake duk wata riga da ta fito mai tsada, in an kasa sayanta a garin Makka, gidan su Mus'ab bin Umair ake kaita saboda kuɗin da suke da shi. Amma wannan bawan Allah haka ya sadaukar da kansa. Ranar da ya mutu, rigar da za a rufe shi da ita ba za ta iya rufewa ba. In an jawo kafarsa sai kansa ya fita, in an mayar da ita kansa sai kafafuwan su fita. Manzo Allah ya ce kusa ga ganye ku bar shi, shahidi ne, shahidi ne. Mus'ab bin Umair dan manya ne. Ga irin su Usama ibn Zaid, wanda yake masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam badadi. Ga Zaid ibn Sabit, jami'ul Qur'an, wanda ya tattara alqur'ani. Innaka rajulun shabun aqilun, haka manzon Allah ya gaya masa, Abubakar ya gaya masa, yace ya Zaid innaka rajulun shabun aqilun, yace kai wani irin matashi ne mai hankali. Dubi irin Ibnu Abbas, tarjumanul Qur'an. Dubi irin su Imamu Shafi'i idan ka tafi nan cikin abin nan, al-faqihul muhaddis al-musannif, kuma mawallafi, kuma ya fara wannan aikin fi sabi'ati ashara sana, tun yana shekara 17, wanda an ce yana 15 ya haddace alqur'ani.
Ya ku matasa, wallahi ku yi riko da Alƙur'ani. Wala tushmit al'ada, kada ka kunyatar da al'ummarka a gaban abokan gaba. Shi Allah yuridu an yatuba alaikum, Allah yana son ya karɓi tuba. Wa yuridu alladhina yattabi'una shahawat an tamilu mailan azima. Waɗanda kuma suke da abin nan, su kuma buƙatar su shine su ga cewa kawai kun karkace daga barin hanyar Allah. Yuridu Allahu an yukhaffifa ankum, ya kuma su tuba, Allah yana son ya sauƙaƙa a gare ku. Kuma Allah ya ce ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Ya ku matasa, ba kuma karaba, wallahi ku tuba zuwa ga Allah, kada ku ɗebe ƙauna daga rahamar Allah. Ya shabun muzabzab, shabun da ya zamanto a tsakani, hanya a buɗe take, la tataraddad wa yushiku shaytan an yujriyaka. Ka daina taraddudi da zabzab, kana sako kana bin Allah, ka bar aikin sako ka zawo wajen Allah. Kada ka bari shaytan ya ja ka zuwa ga aikin sabo. Ka faɗi kamar yadda annabi ya gaya ma wani, ya ce qul amantu billahi summa istaqim. Ka ce na yi imani da Allah sannan kuma ka daidaita. Ya ayyuha shababul muslim almu'min, ya kai muminin matashi mai bin Allah, iyyaka wal ghurur wal kibr. Ka daina yaudaruwa, kai ma kada shaidan ya yaudare ka, kada kai girman kai. Wa alayka bi ziyadati ta'at wal iksaru min al khairat. Ina horonka da ka yawaita da'a ma Allah, ka yawaita daga aikin alheri. Kabbir walidain, ka girmama iyayenka. Tauqir kabir, ka girmama manya. Ta'allama al-ilma nafi, ka ilmantu da ilmi mai amfani. Ad-da'watu ila Allah, kai kira kuma zuwa ga Allah. Saboda ka ya zamanto cewa wato ka yi ƙoƙari ka bi Allah Tabaraka wa ta'ala. Hitaman wajen cikawa, za mu cika da wasu abubuwa wato akan waɗannan abubuwa. Ilaika ba'dul tahdhirat. Matashi, muna tsoratar da kai da wasu abubuwa, ka ji tsoronsu kuma ka nesance su. Abu na farko, ihdar ashabas su, ka nesanci abokai munana waɗanda ba za su kai ka inda ake sana'a ba, ba za su taimaka maka wajen ilimi ba, ba za su taimaka maka wajen kai addini ba. Suna jan ka ne wajen kide-kide da waƙe-waƙe da raye-raye da sabon Allah da satar kayan mutane. Ihzar ashabas su, ka nesanci waɗannan munanan abokai. Wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha Allah. Kayi haƙurtar da kanka, ka ba ma kanka haƙuri, kayi haƙuri, ka zauna tare da waɗanda suke bauta ma Allah da safe da yamma, ba abin da suke nufi sai zatin Allah. Kayi ƙoƙari ka saka kanka, kayi haƙuri, ka haƙurtar da kanka. Na biyu, ihdar i'lam al-fasida wa makayidul a'da. Ka nesanci irin waɗannan kafafe na ɓarna, kafafen intanet na zagin mutane, na cin mutuncin mutane, na wulaƙanta manya. Kana ana zagin sarakuna, ana zagin gwamnoni, ana zagin shugabannin ƙasa, ana zagin limamai, ana zagin malamai, ana zagin iyaye, ana zagin kowa. Ka nisanci irin waɗannan guraren, ba alheri ba ne. Makirci ne na makiya, kuma sun kama ka a tarko idan baka yi ƙoƙari ka fita ba. Waɗannan ula'ika yad'una ila an-nar, suna kira zuwa ga wuta. Wallahu yad'u ila al-jannati wal maghfirati bi izni. Allah yana kiran ka zuwa ga gafara da aljanna da izininsa. Na uku, muna jan hankalinka matashi, ihzar at-taswif, ka nisanci jinkirin tuba, ka gaggauta tuba, ka nisanci jinkirta tuba, ka daina cewa kana da shekaru a nan gaba. Hatta iza jaa ahaduhumul maut qala rabbi irji'un. Lokacin da mutuwa za ta zo maka kana cewa a saurara, ba za a saurara ba.
Ka nisanci wannan. Na huɗu, ka saka kanka cikin abin da za ka ɗora ma kanka na kullum sai ka yi hibzu ashara ayatin kulla yawmin aw safahatin min kitabillah. Ka ɗora ma kanka cikin baiwar da Allah maka da ƙwaƙwalwa da lafiya da baka da nauyin komai, ka yi ƙoƙarin ka rinƙa haddace ayoyi 10 kullum, ko kuma ka yi ƙoƙarin ka rinƙa haddace shafi 1 na Alƙur'ani kullum. Za ka yi albarka. Ina baka wannan shawara. Sannan kuma banda wannan, abin da ya kamata ka ɗora ma kanka shine al-muhafazatu ala salatil fajr fi jama'a. Ka yi ƙoƙari ka kiyaye yin sallar asuba cikin jama'a. Waj'al li nafsika uqubatan idza takhallafta yawman. Ka nemi wani hukunci da zaka ɗora ma kanka idan rana ɗaya baka fito sallar asuba ba, ka ce kayi laifi, sai ka zauna kai ta marin kanka ko sau 5 ko sau 6, kana jin zafi, ka ɗora ma kanka wannan. Ko kuma ka ce wa babanka duk ranar da kai jinkiri sallar asuba ya maka bulala 3, gobe ba za ka sake yi ba. Za ka yi? Ina shawara muke baka saboda za su amfane ka. Abu na biyar ko na shida ko? Al-muhafazatu ala azkari sabahi wal masa. Ka kiyaye azkar na safe da azkar na yamma. Wa adaiha fi khushu'in wa tadabbur. Ka rinka yin wannan azkar din da khushu'i tare da tadabburi. Ka rinka yin wannan. Abu na shida, qira'atu kitab aw sima'i muhadaratin an hayati ashabin nabi sallallahu alaihi wa sallam wa jihadihim. Ka rinka karantawa ko ka rinka sauraron wasu laccoci da ake gabatarwa akan rayuwar sahabban manzon Allah tare da irin jihadin da suka yi. Wannan zai taimake ka a rayuwa. Muna baka shawara. Abu na takwas ko na tara, ko ba ku kirgawa ne? A ya wuce na bakwai. To sai dai na takwas. Huduru majalisil ilmi bi tariqatin muntazima. Ka rinka halartar majalis na ilmi da tsari ingantacce, li intihai min manhajin aw kitabin summa al'amalu bid-da'wati min khilali. Idan an yi majalisi na ilmi ka kuma je, to kai aiki da abin da aka faɗa a wajen. Wannan shine na ƙarshe da yake kai matashi ne, mun kawo shi saboda larurar matashi. La mani'a min ja'al juz'in min alwaqti khilal al-asbu'. Ba abin da zai hana ka samu wani yanki na wani ɗan lokaci a tsakanin sati da sati ka rinka yin wasa wanda yake na halal. Li shay'in min al-lahwi al-mubah allazi laysa ma'ahu isyanun aw kashfi awrat, saboda ya baka nishadi. Ba za mu takura ka ba don mun faɗi abubuwa na aiki. To ka samu wani ɗan lokaci kuma da za ka rinka ɗan hutu, misali da 'yan wasanni, amma aikin wasannin kada ya zama akwai sabon Allah, kuma kada ya zama akwai bayyana tsiraici. An gane? Nasallallahu ta'ala an yusliha shabab al-islam. Muna roƙon Allah ya kyautata matasan musulmai, wa an yuwaffiqahum ila ma yuhibbu wa yarda. Muna roƙon Allah ya musu muwafaqa cikin abin da shi Allah din yake so wa yarda. Yawa, yanzu kaga wannan addu'ar da muka yi, da yawa matasa in sun ji laccar nan ba za su kalli ƙarshen addu'ar da muka yi musu ba, wataƙila ma surutu za su yi ta yi su ce an matsa musu. Amma yanzu da Allah zai musu muwafaƙa da abin da muka roƙa, da sun gama hayewa. Tunda cewa muka yi Allah ya kyautata matasanmu, ba fa gwamnati ta kyautata su ba, Allah muka roƙa ya kyautata ku. Allah kuma muka roƙa ya yi muku muwafaƙa, muwafaƙar ma ta abin da shi yake so Allah, ta kuma da abin da ya yarda da shi. To in kun ga shiga cikin yardar Allah, ai kun gama komai, an haye.
So kullum muwafaƙar, kullum addu'ar kenan da muke ta yi. Amma za ka ga matasan hankalinsu ba a kanmu yake ba, hankalinsu yana kan 'yan siyasa. Shine gaskiyar magana. Hankalinsu akan 'yan siyasa yake. Kuma duk abin da ake nema shine duniya. Shi kuma Allah, yanzu na ba da labarin mutanen Ashabul Kahfi, ba abin da Allah bai musu ba, kuma suna cikin kogo. Ka gaya mun ɗan siyasan da zai iya janye rana kada ta buga shi. Ka gaya mun ɗan siyasan da zai ce rana kada ta gasa shi yana abin nan ɗinsa. Su fadan sun bi Allah da yardar Ubangiji, Ubangiji ya yarda da su, ya ce rana ta daina haska musu kogo. Idan ta fito ta kewaya, idan ta zo faɗuwa ta kewaya. Kuma cikin kogon ba wutar lantarki, ba AC, amma an ɗauki sanyin asuba an sa, wanda yake ba mu ɗan adam bacci. Kuma sai Allah ya turo iska ta shiga, ya ɗauke musu yunwa, ya cire musu tunani da damuwa, ya saka su kawai aikinsu bacci, ba sa jin yunwa ba komai, ta busa su su yi bacci kawai. Shekara 309. Kai jama'a, malam, in baka bi Allah ba ka shiga uku. Wallahi tallahi, ka bi Allah ka ga abin da Allah zai yi maka. Haka Allah ya yi ma waɗancan matasan. Kar ku yi tsammanin Allah da ya yi wancan ya daina kuma ba shi ba ne, shi ne na yanzu. Allah can ɗin shi ne na yanzu. Saboda haka ku gyara, ku gyara, ku daina bin waɗannan suna ba ku ƙwaya su kuna sha kuna haukacewa, suna tara ma 'ya'yansu kuɗi da iyalansu, suna barin kuma kuna ta biye musu. Yanzu haka a shirye kuke wai 2027 za ku karɓi taliya. A ko ake ba ma taliya a yi? Da wasu mata da suka kasa su kuma a ba su wai yar burkutu ake kira ko yar wace abun kuko, a yaudare ku kawai malam, mutum ya rabu da ku sai wannan lokacin zai zo. Kuna zaune ba ilimi, an ci gwamnatin an ƙara muku kuɗin makaranta, masu karatun ma kenan, waɗanda kuma ba sa karatun su an ƙara musu man fetur, an ƙara musu tsadar rayuwa, an tukulkuya su, an saka su a kakanikayi, kuma hakan suke zaune. Kuma ba ku da hankali, masu gaya muku gaskiya wai su ne kuke gaba da su. Wani ai shi ma opposition ne, mu ba ma yin sa. Kar Allah ya sa ku yi shi. Ba dai manzo Allah yana yin sa ba, kuma Allah yana yin sa ba shikenan ba. Kai in ka zo, kai me kake ma da shi da za ka yi wani? Me kake ma da shi? Duk faɗin ƙasar nan baka da takun ƙasa, baka da gida. Har yanzu alfarma ake maka, kana cin su scholarship. Babanka ya gaji, ya gaji, ka kasa yin komai, har yanzu shi ke fita ya je ya nemo abin da zai nemo, kai kana filin ball, in an yi dan wake ka zo ka zazzare idanu ka ci. Wannan alfarmar kar ya cewa ba ka yin wani, to kar ka yi wani mana. In ba ka yi ba sai me? Idan za ka tsaya ka gyara, ka tsaya ka gyara. Wallahi da gaske nake gaya muku, kuna gab idan kuka yi wasa ba ku tsaya da ilimi da sana'a da addini, idan ba ku riƙe abubuwa guda uku nan ba, kuna gab da nan gaba mota za a ajiye a ce ku shiga. Ina za mu je? Kai shiga da Allah, sai ka san inda za a kai ka. Ina gaya muku ba dariya yake ba, wallahi abin da suka ɗauko kenan. Bayi suke son sai sun mai da ku. A to, a wai da saura ma tukunna, ai da saura ma tukunna. Ma gaba ta ya za a yi ku zo ku yi duk abin da aka yi. Yankin kunnan yanzu ba abin da ake masa, sai ma gaba da ake ta sakawa a kansa. Kuma har yanzu kuna nan kuna ifin wai sai ai ba hankali. Baka riƙe Allah ba, baka riƙe manzon Allah ba, ka riƙe wani shi kuma azaba yake maka. Wanda yake neman ya tsamar da kai daga cikin wahala, ka ce ba shi kake ba, za ka ci gaba da shan wahala. Allah sauke. Nan za mu aje insha Allah. Wasiƙar ta fara da gode ma Allah a can, ta kuma faɗi ƙima da daraja, ko ma farkon ta kaji yadda muka baka girman daraja matashi. A tsakiya ne muka gaya maka cututtukanka, amma a ƙarshe irin yadda ake cika wasiƙa haka muka cika. Nas'alullaha an yusliha shababana. Muna roƙon Allah ya kyautata ku matasa. Wannan shine abin da muka yi muku addu'a a ƙarshe. Kuma muna roƙon Allah ya muku muwafaqa Da abin da shi Allah yake so ya kuma yarda da ku. Wannan shine abin da muka cike. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.